A labaran za ku ji cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya umarci a cire shingayen da ke kan iyakokin ƙasar nan. A kuma labaran za ku ji cewa ana bin 'yan Najeriya bashi naira biliyan 54 na kuɗin wutar lantarki da suka sha a watan Fabrairun wannan shekara. Da ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa attajirin nan na duniya wato Bill Gates zai rarraba kaso 99 na dukiyarsa ga jama'ar duniya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Suna na Sadiqa Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar ganin sashen Hausa na TCR. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya kafa wani kwamitin shugaban ƙasa na musamman da zai cire dukkan wasu shingayen da ake da su akan iyakokin ƙasar don sauƙaƙa harkokin cinikayya da tafiye-tafiye. Ambasada Musa Nuhu, wakilin ƙasa na ƙungiyar ECOWAS ne ya sanar da haka wata ziyarar da ya kai iyakar ƙasar da Jamhuriyar Benin wato Seme. Masu ababen hawa sun sha kokawa da yayin da ake karɓar kuɗaɗe a hannunsu a dukkanin wani shinge da suka zo wucewa akan hanyar ta iyakar ta Seme, wato iyakar Najeriya da Jamhuriyar Benin. A wani labarin kuma, ministan tsaron ƙasar Muhammad Badaru Abubakar ya ce sauya dabarun tsaro ne abin da ya kamata mai da hankali, ba wai taro kan tsaro da majalisar da ta ƙasar ne ta nemi a yi ba. Haka kuma ya musanta zargin da 'yan majalisar wakilan ƙasar ne ta yi na cewa 'yan bindigar na amfani da makaman da suka fi na jami'an tsaron ƙasar nan. A ranar Talata ne dai majalisar da ta ƙasar ta buƙaci da shirya wani taro kan harkokin tsaro don samar da hanyoyin magance matsalar. Sai dai a yin gana da manema labarai na ministocin da ya gudana a ranar Laraba, ministan tsaron ƙasar na Muhammad Badaru Abubakar ya ce sake dabarun yaƙi da matsalolin tsaro ya kamata a yi, ba wai taro ba a halin da ake ciki a ƙasar nan. A nan kuma, hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa wato EFCC ta kama tsohon ɗan majalisar wakilai Gudaji Kazaure bisa zargin karɓar naira miliyan 70 daga hannun tsohon gwamnan babban bankin ƙasar nan wato CBN Godwin Emefiele. Manema labarai sun rawaito cewa jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa sun kama Kudaji a ranar Laraba jim kaɗan bayan da wata babbar kotu a Kano ta janye kariya da hana kamun tsohon ɗan majalisar. A cewa wata majiya ta hukumar ta EFCC, tsohon ɗan majalisa ya yi ƙaurin suna wajen cecekar masu cin hanci da rashawa. Tsohon ɗan majalisa ya karɓi naira miliyan 20 ta hannun wani makusanci Emefiele mai suna Mr. Eric domin sayan ragon layya. Majiya ta kara da cewa Gudaji Kazaure ya karɓi kuɗi har naira miliyan 50 a matsayin gudunmuwa daga Mr. Emefiele domin rage raɗaɗin gobarar da ta laƙume gidan tsohon ɗan majalisar wakilai na ƙasar nan. Majiya ta ce a halin yanzu Gudaji Kazaure yana tsare a ofishin hukumar da ke Kano, kuma ana iya garzaya da shi babban birnin tarayya Abuja domin fuskantar tuhuma. A nan kuma, wani rahoto da wata majiya ta wallafa nuna cewa ana bin 'yan Najeriya da ke amfani da wutar lantarki bashin kuɗin da suka kai sama da naira biliyan 54. Wannan bashin na wutar lantarkin da aka sha ne a watan Fabrairu na wannan shekarar da muke ciki, a cewar rahoton hukumar kula da lantarki ta ƙasar wato NERC. A cikin takardar bayanan da ta fitar na watan Fabrairu, NERC ta bayyana cewa kamfanonin rarraba lantarki na Discos 12 sun samu an biya su biyan lantarkin naira biliyan 191.75 daga cikin jimillar kuɗin wutar lantarki na biliyan 245.93. Da ya ƙetare, attajirin na duniya Bill Gates ya bayyana aniyarsa ta raba kaso 99 na dukiyar da ya mallaka da ta kai dala biliyan 200 ga al'ummar duniya. Bill Gates ya kuma ayyana ƙudurinsa na rufe gidauniyar Bill and Melinda Gates. Tsohon shugaban kamfanin Microsoft, Bill Gates ya bayyana haka ne a ranar Alhamis a shafin rubuce-rubucensa na intanet Gates Note, inda ya ce gidauniyar, wanda ke daga cikin manyan ƙungiyoyin agaji a duniya, za ta daina aiki kafin ranar 31 ga watan Disamba shekarar 2045. Manema labarai sun rawaito cewa kaso ɗaya na dukiya za ta tafi ga 'ya'yansa uku. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan. Za ku ci gaba da bibiyan ma shafukanmu na sada zumunta domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.